Yana daga cikin sunna idan mutum yayi sabuwar amarya ko yayi sabon abun hawa, ya riƙe kanta, wato makwarkwaɗan kai, ya riƙe mafarin kai inda gashi ke fito sama da goshi kenan. Idan mutum ya riƙe, sai ya ambaci sunan Allah, ya yi addu'o'i da fatan alheri domin samun albarkan wannan auren da ya yi, wannan macen da ya aura, ko kuma wannan abun hawa da ya siya. Hadisi ne ingantacce, manzo Allah yake cewa: idza tazawwaja ahadukum imra'atan aw ishtara khadiman, idan ɗayan ku ya auri mace ko ya sayi bawa, wato mai yi masa hidima, falyakhuz bi nasiyatihi, to ya riƙe makwarkwadan kansa, mafarin kai inda gashi ke fitowa, ka riƙe goshinsa, wal yusammi Allah azza wa jal, sannan kuma ya ambaci sunan Allah mabuwayi da ɗaukaka, wal yaɗu bil baraka, yayi addu'a da neman albarka, yayi addu'a da fatan alheri. Ga abin da zai ce, manzo Allah ya ce, sai mutum ya ce: Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Ya Allah, ina roƙonka alherinta da alherin abin da ka halicce ta, ka ɗabi'antar da ita akai. Ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin abin da aka halicce ta akai ko ta ɗabi'antu akai. Wato duk wani abu, in ma sharrin an haife ta da shi ne, in ma sharrin koya ta yi a ɗabi'a, duk kana roƙon Allah madaukakin sarki ya kare ka. To wannan hadisi ne ingantacce, ana so mutum yayi wannan. Kuma annabi yake cewa: wa idza ishtara ba'iran falyakhuz bi zirwati sanamihi wal yaqul mithla zalik. Haka nan idan mutum ya siya abun hawa, shi ma ka riƙe, wato me ake cewa, zirwati sanami, kololuwan tozonsa, ka riƙe kan, in mashin ne ka riƙe kan mashin, in motan ne ka riƙe motan ko gaban motan ko steering motan, sai ka yi wannan addu'a. Wannan hadisi ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi, Imam Ibn Majah, Imam Hakim, Imam Al-Baihaqi duk sun fitar da wannan hadisi. To don haka in mutum yana so ya samu albarka a auren da yayi ko kuma abin hawan da ya siya, to ya tabbatar yana yin wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.